Sashen Hausa na BBC ke fata kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji shugaba Trump na Amurka ya laftawa ƙasashe uku manyan abokan hulɗar kasuwancin ƙasarsa haraji. Nan gaba a yau ake sa ran Hamas za ta sako ƙarin Isra'ila wanda take tsare da su. Idan muka je Najeriya, gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ƙara jaddada dalilin da ya sa ya rungumi sulhu da 'yan bindiga duk da sukar hakan da wasu ke yi.
Da a kashe mun mutum ɗaya a Kaduna, gara in je yin sulhu don su a kashe kowa, kuma ban su a sace mun kowa. Saboda haka mu da muka zo muka ce za mu gwada sulhu, in bai yiwu ba mu buɗe wuta, sai Allah ya taimake mu, sulhu kuma sai nasara.
Muna ɗauke da ƙarin bayani a filin Gane Mini Hanya. Sabon shugaban ƙungiyar ƙasashen yankin tafkin Chadi ya ce sun cimma muhimman batutuwa a ƙarshen taron da suka yi a jihar Borno.
Maganan haɓaka kasuwanci a tsakani, akwai kuma maganan inganta tsaro a tsakanin ƙasashen nan, gyare-gyaren hanyoyi da zai haɗa wa'annan yankuna. An yi maganan yadda za a dakushe safaran muggan ƙwayoyi.
To shirin ya ƙunshi waɗannan da wasu rahotannin, amma bari mu fara da labaran duniya. Sunana Badriya Tijjani Kalarawi. Gwamnatin shugaba Donald Trump na Amurka ta ce babu abin da manyan ƙasashen nan uku abokan hulɗarsa za su yi da zai sa ya janye aniyar san lafta musu haraji daga yau Asabar. Sakatariyar yada labaran fadar gwamnatin Amurka Karoline Leavitt ta ce Mr. Trump ɗin zai sanya harajin kashi 25 cikin 100 akan kowane kaya da za a shigo da shi daga ƙasashen Mexico da kuma Canada, yayin da harajin kashi 10 cikin 100 zai kasance kan kayan da za a shigo da su daga China.
President Trump hasn't given any specific details on his plans for the European Union.
Wakilar BBC ta ce shugaba Trump bai yi cikakken bayani kan tanadin harajin da ya yi wa ƙungiyar tarayyar Turai ba, to amma dai kuma ya soki ƙungiyar kan ciya ba ta kyautatawa a Amurka. Nan gaba yau ne ake sa ran Hamas za ta sako ƙarin Isra'ila wanda ke hannunta, ciki har da mahaifin mafi kankanta cikin waɗanda aka garkuwa da su lokacin harin 7 ga watan Oktoba. Za dai a musayarsu ne da Falasɗinawa 180 a dai ɓangaren yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma da janyewar Isra'ila daga sassan zirin Gaza.
The families of these three Israeli hostages have all carried out high profile campaigns.
Wakilar BBC ta ce iyalan mutanen uku da za a sako dai sun jima suna gangamin matsawa Isra'ila lamba domin a maido su gida. Daman kuma an saki matar Kate Siegel mai shaidar zama Amurka da kuma Ofer Kalderon mai shaidar zama ɗan Faransa, sai Yarden Bibas mahaifin jariran nan biyu da aka yi amanna an kashe su da mahaifiyarsa a Gaza. Tun dai bayan fara aikin yarjejeniyar tsagaita wutar tsakanin Hamas da Isra'ila ranar 18 ga watan Janairu, Hamas dai ta saki 'yan Isra'ila 17 da ta garkuwa da su. Wani ƙaramin jirgin sama ya yi hatsari a yanki mai yawan jama'a kusa da filin tashi da saukar jiragen sama da ke Philadelphia a jihar Pennsylvania. Hukumomin Amurka sun ce jirgin na Learjet wato na Learjet na ɗauke da fasinjoji takwas a lokacin da ya hatsarin. Amurka ta ce jirgin na wata ƙungiyar lafiya ce da ya ɗauko marasa lafiya, ciki har da wata uwa da jaririnta da za a maida su ƙasar Mexico, kuma ma'aikatan jirgin ma 'yan Mexico ne. Magajin garin wato magajiyar garin Philadelphia ta ce kawo yanzu ba a san adadin waɗanda suka mutu ko jikkata ba, to amma da yawancin motocin da ke filin jirgin saman sun ɗaiɗaice. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Dakarun sojan Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da makwabciya Burundi da dakarun wanzar da zaman lafiya na ƙungiyar ƙasashen kudancin Afirka ke marawa baya na ƙoƙarin daƙile farmakin da sojin Rwanda da 'yan tawayen M23 ke kai musu a gabashin ƙasar. M23 dai na ƙara danna kudancin ƙasar bayan sun karɓe ikon birnin Goma, inda yanzu suke barazanar ƙwace yankin Bukavu mai yawan jama'a a kudancin Kivu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla farar hula 700 aka kashe cikin 'yan kwanakin da suka gabata. Shugabannin ƙasashen yankin da ke ganawa a Zimbabwe sun yi kira ga ɓangarorin biyu su kawo ƙarshen yaƙin da hawa teburin sulhu. Ministan harkokin wajen Rwanda dai ya shaida BBC cewa ƙasarsa na goyon bayan M23 ne kan abin da ya kira yaƙi da kisan ƙare dangi da sojin Congo ke yi. Wani sabon bincike da aka gudanar ya gano an samu karuwar beraye a birane saboda tsananin zafin da ake fama da shi a duniya.
Masu binciken sun yi nazari akan birane 16 a sassa daban-daban na duniyar, ciki kuwa har da Washington da Toronto da Tokyo da kuma Amsterdam. Sun ce zafin da ake fama da shi ya baiwa berayen damar zurubtu lungu da saƙo da kuma haihuwa akai-akai. Har wa yau masu binciken sun ce yawan al'umma da yadda bil'adama ke almubazzaranci da abinci ya sauƙaƙa berayen samun abincin. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To bari mu faro rahotannin namu daga Amurka, inda gwamnatin Trump ta ce babu abin da manyan ƙasashen nan uku abokan hulɗarta za su yi da zai sa ta janye aniyarta na lafta musu haraji daga yau Asabar. Sakatariyar yada labaran fadar gwamnatin Amurka ta ce Mr. Trump zai sanya harajin kashi 25 cikin 100 akan kayan da za a shigo da su da ƙasar daga Mexico da kuma Canada, sai kuma harajin kashi 10 cikin 100 kan kayan da za a shigo da su daga China. Ta ce an ɗauki matakin ne a matsayin martani game da shigo da maganin wato fentanyl da ake shigo da shi ƙasar ba bisa ƙa'ida ba, da ta ce kuma waɗannan ƙasashe uku na bayar da damar a riƙa shiga da su cikin Amurka barkatai. Ga rahoton Aisha Sharif Bafa.
Har kawo yanzu ba a fayyace ko ƙarin harajin zai shafi sauran kayayyaki kamar mai ba. Shugaban na Amurka ya kuma ɗora alhakin shigar mutanen da ke aiki a ƙasarsa ba bisa ƙa'ida ba akan waɗannan ƙasashe uku. Ya ce idan har aka sanya wa kayayyakin waɗannan ƙasashe haraji, to ko shakka babu za su ƙara yin tsada. Sannan kuma Amurkawa za su rage sayan su ko sha'awar kayayyakin ma. Kazalika kuma matakin sanya harajin zai sa ala tilas waɗannan ƙasashe su nemi Amurka kan aje teburin sulhu don a nemi mafita. Da yake jawabi tun da farko, Prime Minister Canada Justin Trudeau ya yi gargaɗin cewa Canada ba za ta zira wa Trump ido a game da sanya harajin ba.
If the president does choose to implement any tariffs against Canada,
Ya ce idan har shugaban ya zaɓi sanya mana haraji, to a shirye muke mu mayar masa da martani daidai da abin da ya aikata mana, kuma martani mai ƙarfi da ma'ana wanda kuma ba za mu ɗauki lokaci wajen mayar da shi ba. Idan har za a yi mana abin da ranmu baya so, shi kuma ya rawar gaban hantsi wajen aikata abin da yake so, to za mu ɗauki mataki. Kusan kashi 60 cikin 100 na man da ake shigarwa Amurka daga Kanada ake shigar da shi. Sannan kuma irin wannan haraji da zai sanya akan kayan nasu zai iya ƙara farashin mai da kuma sanya tashin farashin kayayyaki, abin da Mr. Trump ɗin ya lashe takobin magancewa a Amurka.
Rahoton da Aisha Sharif Bafa ta haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, rahotanni daga jihohin Katsina da Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar na cewa 'yan bindiga sun koma kai hare-hare garuruwan da suka wato suka zaɓa. Can a jihar Katsina, yankunan Doma da Sabuwa, farmakin 'yan bindigar ya sa ɗaruruwan mutane na gudun hijira zuwa wasu garuruwan. Haka lamarin ma yake a Bukuyum na Zamfara. Ga ƙarin bayani a rahoton Zubairu Ahmad.
Jihohin na Katsina da makwabciyarta Zamfara a garuruwan Doma da Mununu da Nasarawar Burkullu na shan kai kawun mahara. Na ji ta bakin wannan mutumin wanda ya ce rayuwarsu na cikin barazana a garin na Doma.
Tsakani da Allah, Shawu da Mununu da 'yan Marafa wasu lunguna ne na arewacin da za ka gansu ga sunan ba iyaka. Muna karamar hukumar Faskari Onda Tafokiwa, ana cewa garin mu Doma. Kullum mutanen nan baka da ranar da za a ce ga sunan sun fito ta gabas, ga sunan sun fito ta arewa, ga sunan sun fito ta yamma, kuma duk inda suka fito ɗin nan sai ka ji garin da suka je, ko suka ɗebi mutane suka kai su daji ko suka kashe.
Garin Sabuwa ma bai tsira ba, inda kusan kullum safiya mutanen garin sai sun yi hijira, mata da goyo riƙe da hannun yara ƙanana na safa da marwa tsakanin garuruwansu zuwa mafaka, kamar yadda wannan da ya nemi a sake sunansa ya shaida min.
Yanzu ka duba mutane yadda suke ta kwarara zuwa cikin kanan nan da muke da kai yanzu haka, in kana nan yammacin Huntuwa, in ka ga mutanen da ke kwararowa cikin garin Huntuwa yanzu sai ka sha mamaki, da yara da ƙanana da mata duk ana da su cikin gari. Sai kuma safiya a ƙara komawa, kasancewan baya jami'an tsaro na irin ko da irin na wanda duk ya ɗauka babu su a wajejen. Akwai 'yar tsamiya nan yamma da Funtuwa, layin Kwatangili, shi ma duka karamar hukumar Funtuwa. Sannan akwai Sandimi, an zo an kwasan mana mutane. Yanzu maganar da nake maka, ina maka wannan, ina da tabbaci ne mutanen da aka zo aka kwasa a wannan gurin.
Haka zalika 'yan bindigar sun addabi wasu yankunan Zamfara, ciki ko har da Nasarawar Burkulu da sauran makwabta da ke karamar hukumar Bukuyum. Ga ma abin da wani ɗan garin ke cewa.
Nan Nasarawa waɗannan ƙarshen Bukuyum Local Government sun shiga Tungar Rogo, sun sa wuta, sun kashe mutum guda, sun koro ma mutane zai yawa. Jami'an tsaro da 'yan banga da 'yan sa kai da askarawa da komanda an tarba, an kai wuta.
Yanzu abin da muke buƙata sai muna a taimaka mun kumandan mu da aka kawo muna nan yana ƙoƙari ƙwarai. Zan da Allah a taimaka. Turo mana kunkuru ko guda ne nan da bakin magariba ta nasara ƙarfe da ta magariba ta ba mai kwana.
Na tuntuɓi hukumomin gwamnatin Zamfara, inda mai magana da yan gwamnan jihar Suleiman Bala Idris, wanda ke kan hanyar wata tafiya, ya tabbatar min da cewa gwamnatin jihar na sane da lamarin kuma suna ƙoƙarin tabbatar da an kawo ƙarshen matsalar nan gaba kaɗan. A ɓangaren gwamnatin jihar Katsina kuma, kwamishinan tsaro da lamuran cikin gida da Nasiru Ma'azu ya ce bisa matakan da suke ɗauka a yanzu, gwamnatin jihar ta Katsina na dab da samun cikakkiyar nasara.
Idan an lura cewa kwana-kwanan nan ma sai da aka ɗauki 'yan community watch ko a ƙananan hukumomi guda 10, inda daman shi kamar yanzu wajen doka ɗin da muke samu wannan matsalan da ɓangaren Kandarawa da ɓangaren Guga na Bakori Local Government, a barayi ne ke fitowa daga dajin Mununu da kuma nan dajin Zango da Ɗan Sabo na ƙaramar hukumar Kankara. A gwamnatin jihar Katsina akwai tsare-tsare da yawa, waɗansu sababbin tsare-tsare a wannan shekara da aka fito da su duk dai don a haɓaka harkar tsaron. In Allah da kwana-kwanan da za ga tsare-tsaren masu inganci su ma waɗanda muka ɗora kan waɗanda muka yi.
Matsalar hare-haren 'yan bindiga dai na ci gaba da ɗaurewar jama'a kai duk da ci gaba da yakar 'yan bindigar da ake yi kamar yadda hukumomi ke bayyanawa. Wani sa'in ma jama'ar garuruwan da kansu na bayar da shaida kan haka, amma har yanzu maharan na ci gaba da jajircewa wajen kaddamar da hare-hare da kisan jama'a. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a cikin shirinmu na hantsi za ku ji ƙarin bayani game da ikirari irin na nasarorin da hukumomin sojin Najeriya ke cewa suna samu a yaƙin da suke da masu tayar da ƙayar baya a sassa daban-daban na ƙasar. To gwamnonin yankin tafkin Chadi sun amince da ƙarfafa fahimtar juna tsakanin jihohi da kira ga ƙasashen duniya su ƙara tallafawa yankin domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da yunwa. Wannan dai na cikin batutuwan da aka cimma yayin taron ƙungiyar gwamnonin jihohin yankin tafkin Chadin karo na biyar, wanda aka kammala a jiya Juma'a a birnin Maiduguri na jihar Borno Najeriya. An dai zaɓi mai masaukin baƙi kuma gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni a matsayin sabon shugaban ƙungiyar, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Zahraddeen Lawal.
Sanarwa da aka bayar na bayan taron ya nuna cewa akwai maganan haɓaka kasuwanci a tsakani, akwai kuma maganan inganta tsaro a tsakani ƙasashen nan, akwai kuma maganan gyare-gyaren hanyoyi da zai haɗa wa'annan yankuna, kamar misali abin da ya haɗa Chad, Cameroon, Nijar da Najeriya, wanda in aka gina su zai haɓaka kasuwanci kuma zai ma rage wannan matsalolin rashin tsaro ɗin. Sannan kuma an yi maganan yadda za a dakushe safaran muggan ƙwayoyi a tsakanin wa'annan yankunan. To kaga wannan muggan ƙwayoyi da ake safara daga nan har yana zuwa Libya da sauran ƙasashe, mu ga cewar an daƙile irin wannan abubuwa. Yau ba abin da ya wuce ƙwaya wanda yake addaban wa'annan yankuna duka bayan tsaron.
Akwai yunkuri da ƙungiyar tarayyar Afirka ta AU ta yi na ba da tallafin dala 800,000 don yaƙi da matsalar tsaro da yunwa a jihohin yankin tafkin Chadi. Ya za ku tunkari wannan matsala da waɗannan kuɗaɗe?
Eh to wannan ai abin da ya shafi AU ne kaɗai. Akwai wasu cibiyoyi daban da su ma za su ba da gudu ba tabbatar da tsaro da kawo tsaron da tabbatar da shi da kuma baiwa su ainihin jami'an tsaron da sauran 'yan sa kai da sauransu da suke taimakawa wajen tabbatar da tsaron duka. Dole ne a ga duk abubuwa da za a yi na taimakawa da gwamnatoci da ƙungiyoyi da masu hannu da shuni da za su taimaka, dole ne a haɗa ƙarfi da ƙarfi a ga cewa an magance wannan matsala na tafkin Chadi. Ba wai kawai a ƙungiya ta African Union kaɗai ita ce za ta yi wani abu ba, akwai European Union, akwai sauran ƙungiyoyi da dama, UNDP da sauransu.
A baya bayan an samu takun saka tsakanin Nijar da Najeriya, akwai kuma shi shugaban ƙasar Chadi da ya barazanar janye sojojinsa daga ƙawancen da ke yaƙi da Boko Haram. Amma duk da haka gashi sun halarci wannan taro. Me hakan yake nufi?
Eh so kasan shi yawanci akasari idan matsala ya tashi irin wannan, abin da ya shafi ƙasa da ƙasa, abin da kuma ya shafi diplomasiya, mutane kowa yana sa bakinsa akan abin da bai sani ba. A bar mutane da suka ƙware a harkar diplomasiya su yi aikinsu. To saboda haka ba wai dogon magana zan yi akai ba, abu ne da ya shafi harkar diplomasiya da tsaro, wanda kuma wani abu ne da ana kai kuma insha Allahu ba abin da ya gagari Allah. Kamar yadda Allah ya haɗa mu a nan muka yi wannan mitin lafiya.
Kuma mutane ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin an daidaita tsakanin ko ina da ina a ga cewa an rayu a matsayin 'yan uwan juna. Wannan shine abin da za a ci gaba da sa hankali a kai.
A ƙarshen wannan taro an zaɓe ka a matsayin sabon shugaban ƙungiyar gwamnonin har zuwa shekara 2, kuma har an ƙaddamar da asusu na SMDF. Kamar ta yaya za ku yi amfani da wannan dama wajen aiwatar da manufofin da aka cimma?
Eh to, dama ka san shi wannan tsarin ba wai sabon tsari ba ne ai. Za mu ɗaura akan abin da muka tarar ne. Domin idan ka zo ka bijiro da abin da babu shine za ka samu matsala. Amma in ka ce za ka gina a tsanake kuma ka yi abin da ya dace da tuntuɓa da kuma fahimta na kowane irin ƙungiya da al'umma na wannan yanki, ba wani matsala da yake ciki, kuma ba abin da zai gagare mu yi, saboda muna da ƙudurin yi da kuma ƙwazon da za mu sa a ciki.
Mai Mala Buni kenan, gwamnan jihar Yobe a Najeriya. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura kwata a Katsinan Najeriya da Katsinan Maradi a jamhuriyar Nijar. Shida saura kwata kenan a unguwar Koko Milo Milo da ke birnin Accra na ƙasar Ghana. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To a shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu na cewa wa'adin biyan kuɗin aikin hajjin bana a Najeriya ya cika. Sai kuma filin gane mini hanya. Gwamnan jihar